Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce mana, ya ma'ashara shabab. Kaga wannan nukhba, wannan irin nau'i na mutane, shi manzon Allah, su manzon Allah ya kira matasa. Matasa, me yasa ake kiran su shawa? Daga shabba ne. Da aka ce shabbatin naru, wuta fa ta kama ko ina.
Ta haɓaka.
Za a yi barna, ta haɓaka. To daga nan shabab, akwai wannan abin da yake komai suka tumfare shi kawai zai haɓaka. In barnan ce maza ta yaɗu, in alherin ne ma zai yaɗu. To irin su manzon Allah kira ce manistata aminkumul ba'ata, wanda duk yake da halin aure. Alba'atu ɗin nan, lafiya na jiki, lafiya na saduwa da mace, lafiya na biyan bukatanta, kuɓuta daga wani ciwo da illa da wani aibi, sannan kuma samun daman ciyarwa da sutura da sana'a da ɗaukan nauyin auren gaba ɗaya. Annabi ya ce falyatazawwaj, ya yi gaggawa. Kaga alfa'u ɗin nan fa'un ne tufidu ta'qib. Manistata a kawai da wannan sharɗin ya samu kawai, fa'u sababiya, falyatazawwaj kawai, ya yi gaggawa ya yi aure. Menene? Ba a ce a shekara ya kai shekaru kaza, shekaru kaza ba. In alba'atu ɗinan kana ɗan shekara 17 ka samu. Wato musulunci yana so ya tarbiyyantar da kai da ɗaukan ɗawainiya da jagoranci da tahammulul mashaq wal kulfa.
Allahu akbar.
Wato mutum ya zamanto ya ɗauki wani irin nauyi, ya koyi jagoranci da leadership tun yana yaro.